Da Allah ka wanke min da kyau, ka gane?
To. Mun dai wankin takalmi ne, Allah na tuba, ai daga wata ƙasa ma nan ake kawo a wanki.
Kai, lafiya?
Mama ta ce ba ta da lafiya.
Ina baba taka?
Tana gida.
Ina ne gidan?
Tana da.
To baji ko mu je mu taimaka mata ne. To mu je. Mu je mu gida.
Aiwa Allah na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah na.
Sannu.
Baiwa Allah, me yake damun ki?
Ciwon ciki nake yi.
Kin sha magani?
Babu maganin da ban sha ba na asibiti.
Kin taɓa amfani da maganin gargajiya?
Ban taɓa yi ba.
Aikin ji.
To ai indai haka ne akwai Prince Naira, likitan mata. Eh, magungunansa suna da matuƙar kyau sosai.
To bari ki ji in baki labari. Prince Naira likitan mata, maganin in dai matsala ce ta mata, ciwon ciki, ciwon mara, ciwon duk wani abu da ya shafi mace, in dai matsala ce, to in dai kika je gurin Allah da waraka ta zo.
Ai za mu iya zama mu
Bai Allah, an ba matsala sai mu kai ki can wajen wancan sai ki gwada ko?
Na gode, ku taimaka mini, na gode. Masha Allah, na samu lafiya daga magungunan Babangida Prince Naira, likitan mata. Ina 'yan uwana mata, da ku garzaya wajen Babangida Prince Naira domin samun magungunan mata na ciwon mara, ciwon ko'ina, in dai ta ɓangaren mata ne, zai ba ku magunguna masu inganci. Magungunan S Naira waraka ne da duk wata larura na maza da na mata. Ku garzaya Babangida Prince Naira domin samun waraka. Mun gode.
Alhamdulillahi, masha Allahu, Babangida Prince Naira likitan mata yana da magunguna kala-kala waɗanda suka shafi a matsalolin maza da na mata. Domin ƙarin bayani sai ku garzaya ku kira wannan lamba mai kamar haka, ko kuma ku kira lamba mai kamar haka. Babangida Prince Naira, insha Allahu, in dai kuka zo wurinsa za ku samu magunguna ingantattu na gargajiya. Kuma sannan wannan kamfani yana kai ma duk wani wanda yake so a kai masa magani ko gida ko wani gari ko wata ƙasa ma inda ba Najeriya ba, duk za a iya kai muku insha Allah. Na gode.
Ah, Bidami? Bidami? Ah, na ka zo ka haɗa kai dubu a nan gurin akan hanya. Eh.
Wallahi gidan nan duk lokacin da na yunkurin shiga gidan nan, in ka ji fargabar da nake ji a cikin raina, wallahi za ka yi mamaki.
A to saboda me?
Matar gidan mana.
Menene ita?
Eh?
Menene?
Ai matar ba mutum ba shi da sukuni. Har abada idan ka shigo ita dai buƙata. In ka shigo buƙata, haba dan Allah da Annabi.
A'a, to in banda tsayar bi tsami ba sai gyara kanka ba kai ma? Ai sai gyara kanka.
Wani irin gyara kai?
Ai na gaya maka ai. Kai kullun ka zama limako kenan. Ka ga nan ta ko? Ka ga abin da ke gaya maka. Ka ga abin da ke gaya maka shi ya zo. Ina bi tsami? Kwantar da hankalinka. Zan kai ka inda za a gyara ka. Sai ta tsorace ka ma.
Ka tabbata.
To matan ma a can gyara su ake, a gyara 'yan mata, a gyara tsofaffi, a gyara saurayi, a gyara tsoho. Matan ma a gurin suke siyan girma.
Kaga Duk wannan bayanin ka bashi, mu tafi ka ƙara samun bayanin a hanya.
Mu je ka zama kyakkyawa ne.
Ta tsakar gida.
Maganinsa yana aiki
Ya duk matsalar da take a cikin ki, daure ki zo ki gurin baban gida.
Maganinsa yana aiki ƙwarai.
Likitan mata, likitan maza, matan Saudiya na gode.
Salamu alaikum. Dakta. Ina gajiya. Ai mun je gida sai aka ce kana kasuwa baje koli wacce ke take ci a Kano. Shi ne ce to gurin zo in kawo shi. Abokina ne, matar zai ke tsoro.
Subhanallah, tsoro?
Ranar duniya in zai shiga gida buƙata, shi kuma sunansa Limako.
Ya za ka dinga canja mun suna?
Ah, akwai mutum Limako na.
To gashi. Na yi gyara kansa yaƙi. To ga ranar gyara kai ta yi.
Yanzu dai a gyara shi.
Madalla.
Ba matsala. Subhanallah. Ta fi ƙarfin shi.
To shi yasa nace gurin kawo shi gurin ka gyara shi.
Ƙwarai kuwa. Za a mishi irin gyaran angon nan da ka kawo kwanaki.
Madalla.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu dai likita, bayanin dai da ya maka haka bayanin yake, amma ba maganar tsoronta nake ji ba. Wato kasan al'amarin dole sai abin watakila ta ɗan fi ƙarfi na ne. To amma tunda Allah ya sa na zo nan gurin, na ga alama in Allah da za a samu waraka. Saboda haka yanzu dai ga buƙatar likita.
Za a haɗa ku gyara ku na musamman wanda ya kamata ka. Yanzu fara shan wannan da sunan shi shaka miƙe. Fara shan yabo wannan shaka miƙe. Ina zuwa. Ai wannan ka gama tsoron matarka, don ina ganin har kyauta. Ka san namiji ke bada hajjin umara fa, to kai sai ta baka. Ras! Bari a baka zabari ƙara ango. To.
Yaya ne? Ya ne?
Ah, lafiya yake ta wani motsi?
Eh, likita. Ah, har yanzu ba a haɗa maganin ba ne?
Yanzu nan na kusan kammala, ai haɗin ka nake, ya haƙuri.
Don Allah ya taimaka a haɗa.
A'a, kar zai a ce daga shan wannan maganin ka fara.
Ai daga shan wannan maganin alƙur'an na fara na ji canji ya zo a jikina.
Ye?
Eh.
Dan ya haƙuri, na kusan kammala ma.
Ka.
Lafiya ne?
Ina ga dai abin da za a yi ko? Bosho. Idan ya gama haɗawa, ka bashi kuɗin, ka taho min da maganin. Dan na ɗan ji maganin nan da na fara sha, na ɗan ji wani canji, lalle ina da buƙatar je gana da iyalina. Eh, saboda haka don Allah a taho min da maganin. Ba zan iya jira ba wallahi. A likita ba komai, shi zai biya kuɗin, zai taho min da maganin ba Zai taho min da maganin ba komai.
Sai wannan ya kai. To.
Dakta.
Aikin gama ya gama.
Dakta.
Eh?
Har abin ya gama kenan?
A ba. Ai yanzu nan shi ya san me yake ji.
Iye?
Zai a ba ai zai
Lalle.
Ai yanzu can zai je ya same ta. Ba fargabar shiga gida yake ba.
Fargabar shiga yake.
Zai same ta yanzu.
Iye? To dakta, sa masa a leda mazan in bi shi.
Yawwa.
Yawwa.
Aikin gama kenan. Aikin gama kare.
To yanzu dakta wannan kowanne
Shi wannan ne shi na sha da abin gadin da nono. Shi ne wancan na sha da.
To madalla dakta. To an gama. An gama.
Ya likitan mata, likitan maza, maganinsa yana aiki ƙwarai. Likitan mata, likitan maza, maganinsa yana aiki ƙwarai. Ina so in yi budurwa, ina so in yi budurwa, ni ina so in yi budurwa, ban san wace zan zaɓa ba. Idan har ba kya gyara, ni ba zan zaɓa ba. Idan har ba kya gyara, ni ba zan.
Can ka ba. Ni da kaina ma zan baki kuɗi likitan gaya gyaggyara ki, likitan gaya sasseta ki. Kyau a fuska ba kyau ne ba, kyawun mata shine tsafta, kyawun mata shine gyara. Ka ganta tsatsaf tsaf tsaf tsaf, ka ganta ta tas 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 tas, ka ganta fes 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 fes, amma fa a can ba dama, amma fa a can ba gyara. Wata Allah ya mata baiwa naturally ko da ba gyara, amma wata kan ba dama, amma wata sai ta yi gyara, da yawa ma sai sun gyara. Dan Allah ai gyara, mata a taho ai gyara, ai fefes fefes ai mulmul, ai tsatsaf tsatsaf ai tas tas, ai fefes fefes ai kamshi, ga likitan mata mai gyara. Wani zai ce gobin dan nan dan iska ne shi fa ashe dai, ita waƙa tana da sirrai sai mai shi ne zai gano. Sai na faɗi dukan maganin da ake yi duk na zano, sannan masu wanga larura za su tantance fa su gano. Kuma wannan larura tana addabar mata mu mun gano, dole tilas sai mun zano. Magunguna muka zano, magunguna muka kawo, lakanannuka muka kawo. In za ku yi ƙari na bayani ga lambobin likitan mata. In za ku yi ƙari na bayani ga lambobin likitan mata. 070 6334 3601 ita ce lambar dabto, ita ce lambar dabto. Ga ɗaya lambarsa, ga ɗaya lambarsa, 070 6289 6889. Ga lamba ta uku kuma zan kira wata, 080 6980 5618. Su ne lambobin shi, su ne lambobin shi, lambobin dagto. In kuka tashi kira shi, in kuka tashi kira shi, gummi ka bukatunku, Allah shi zai yi muku. Daga to sanadi za yi. Likitan mata ɗan baiwa, likitan mata ɗan baiwa. Mata ai sabis, mata ai sabis, mata ai gyara, mata ai sabis. Likitan ya san itatuwa kuma ya san ganyaye, kuma ya san sayoyi, kuma ya san sassaƙe-sassaƙe, kuma ya san ganyaye, kuma ya san ƴaƴayen itatuwa. Gobin dan waƙa ne, mai canjin muryar ne, wannan mai muryar ne, mai murya muryar ne, mai canjin waƙar ne, gobin dan waƙa ne. Ku gyara kar ku yi mantuwa, mata ai gyaran abubuwa. In kin kai gyaran abubuwa, sai ki ji angon naki yana kururuwa. Wash ah wash, wash ah wash, wash ah wash. Na baki motar nan, ta ɗazu ta faken nan, kin tuna da filin nan, na layin su aminin nan, wannan na so na gina ɗin nan, kuma sai na fasan nan. Zan same tifar nan, wanda ya zo shi gida nan, mai kawo mini yashin nan, ya kawo yashi layin nan, sai in gina miki shi kenan. Kai ke dai bebin nan, kai ke dai bebin nan, ba kya ji bebin nan. Sai ki ga sabuwar soyayya ta bullo shi kenan. Kin samu kayan angon nan, komai kika ce to shi kenan. Inda yana an ga zaki yana tunkuɗa ki yana hankaɗa ki, yanzu ko sai ki ga gashi da sauri yana tattala ki yana adana ki. Sai ki ga kin zama yar lele, ya duk matsaloli sun kulle, ki ga yana lale lale. Zo in miki a cilalewa, zo in miki a cilalewa, zo in miki ma cilalewa. Likitan mata, likitan mata, a nan zan saurara.